Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a wannan shiri na hantsin Talata, wanda a cikinsa za a ji cewa jirgin 'yan sama jannati na Artemis 2 Orion ya fara dawowa duniyar nan tamu bayan da ya kammala kewayen da ya na ɓangaren duniyar wata da ya fi nisa. Yayin da ƙarshen wa'adin da shugaba Trump ya sake ɗeba Iran na ta buɗe mashigar Hormuz ke karatowa zuwa yau Talata da dare, Iran ɗin ta yi tsayewa ko ba Iran ɗin ta tsaya ko gezo ba tare da nuna wata alama ta miƙa wuya ko yarjejeniya ba. Ƙungiyar masu fataucin albasa daga Najeriya zuwa Ghana ta dakatar da kai albasa zuwa Ghana saboda kama wasu motocin albasa da wasu 'yan ƙungiya a Ghana suka yi mata.
Su wai dalilin su shine in muka kai albasan mu ƙasar Ghana, maimakon waɗanda muke mu'amala da su na shekara da shekaru sun san mu mun san su, sun saba da mu mun saba da su. Wai a'a, su waɗannan mutanen wai dole sai mun ba su albasan mu.
To za ji waɗannan da ma wasu a cikin shirin namu na yanzu, ni ne Muhammad Annur Muhammad, zan fara da labaran duniya tukuna. Jirgin 'yan sama jannati na Artemis 2 wato Orion ya fara dawowa duniyar nan tamu bayan da ya kammala kewayen da ya na ɓangaren duniyar wata da ya fi nisa. Sadarwa ta katse tsakanin 'yan sama jannati huɗu da ke cikin kumban da kuma tashar da ake sarrafa jirgin ta hukumar kula da sararin samaniya ta Amurka a yayin da kumban nasu yake shawagi a kewayen wata da ba a iya gani daga duniyar nan tamu. Madugun tafiyar ya bayyana irin yadda suka ji a lokacin da suke wannan shawagi.
As we came around the near side of the moon, seeing all the sights that we've seen from Earth.
Ya ce yayin da muka zo ɓangaren watan na kusa, muka ga dukkan ɓangarorin da muke gani daga duniya, mun gansu ta wata sigar daban. Kuma mun ga ɓangaren da ba wani ɗan adam da ya taɓa gani kafin yanzu, abin sha'awa ne gare mu. Yayin da suke wannan shawagi ne kumban nasu ya kai nisan kusan kilomita 407,000 daga doron duniyar tamu, wanda wannan nisa ne da ba wani ɗan adam ko mutane da suka taɓa kaiwa a sararin samaniya. Za su dai shafe kwana 4 kafin su dawo duniya. Yayin da ƙarshen wa'adin da shugaba Trump ya sake ɗeba Iran na ta buɗe mashigar Hormuz ke karatowa zuwa yau Talata da daddare, Iran ɗin ta tsaya ko gezo ba tare da nuna alama ta miƙa wuya ga yarjejeniya ba. Donald Trump dai ya yi watsi da fargabar da ake nuna ta yiwuwar aikata laifin yaƙi, inda ya ƙara jaddada barazanarsa ta lalata gadoji da tashoshin samar da wutar lantarki na Iran. Ya ce lalle ilalla sai Iran ta cimma wa'adin da ya gindaya mata na zuwa yau Talata da daddare ta sake buɗe mashigar Hormuz, in ba haka ba zai lalata abin da ya kira gaba ɗayan kayayyakin jin daɗin rayuwa na farar hula na ƙasar cikin dare ɗaya. Da yake magana wani taron manema labarai a fadarsa ta White House a jiya Litinin, ya ce za a yi wa gaba ɗayan ƙasar rubdugu ne cikin dare ɗaya kacal idan har ba a cimma yarjejeniya ba.
Many people have really voiced their concern that if
Wakilin BBC ya ce mutane da dama na nuna damuwarsu kan idan har aka katse sadarwa, idan har aka katse, wato aka kai hari kan tashoshin wutar lantarki, to ta yaya rayuwa za ta kasance a Iran cikin sa'a 48? Kafar yaɗa labarai ta gwamnatin Iran da ta ce gwamnatin ƙasar ta yi shuri da shawarar da aka gabatar mata ta dakatar da buɗe wuta, inda a maimakon haka ta nemi a kawo ƙarshen yaƙin gaba ɗaya kafin ta sake buɗe mashigar ta Hormuz. Rundunar sojin Isra'ila ta gargaɗi Iraniya farar hula da su kauce wa tashoshin jiragen ƙasa da layukan dogo a yau Talata, abin da ke nuna cewa tana shirin kai hari kan kayayyakin jirgin ƙasa. A wani saƙo da ta sanya a shafin sada zumunta na harshen fashin, rundunar sojin Isra'ila ta ce domin kaucewa haɗari mutane su guji zuwa tashoshin jiragen ƙasa har zuwa ƙarfe 9 na dare agogon Iran. Isra'ila dai ta ce ta kai ƙarin wasu hare-hare a Tehran da kuma faɗin ƙasar ta Iran. An bayar da rahotannin jin fashe-fashe a babban birnin da kuma birnin Karaj da ke kusa da shi. Ƙasashe makwabta na Iran, haɗaɗɗiyar Daular Laraba da Saudiya da Bahrain, sun fuskanci ƙarin hare-hare na makamai masu linzami daga Iran ɗin, abin da ya sa garkuwarsu ta kakaɓo makamai daga sama ta riƙa aiki akai-akai. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce za ta dakatar da aikinta na sake ɗauke marasa lafiya daga Gaza bayan da aka kashe ɗaya daga cikin ma'aikatanta 'yan kwantiragi a jiya Litinin. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent da ke Falasɗinu ta ce ma'aikacin, wanda direba ne, ya rasu lokacin da sojojin Isra'ila suka buɗe wuta akan wata motar hukumar ta WHO a kusa da ƙofar Rafa wadda ta haɗa Gaza da Masar. Akwai wasu ma'aikatan hukumar ta lafiya su biyu da suka ɗan ji rauni, ɗaya daga cikinsu ya yi bayani.
They fired directly at us and I miraculously survived.
Ya ce kai tsaye suka buɗe mana wuta, Allah ne tserar da ni in banda 'yan raunuka da na ji a hannuna da kuma jikina. Babu wani dai bayani daga hukumomin Isra'ila kan lamarin. Falasɗina 10 aka kashe a jiya Litinin bayan da faɗa ya farke tsakanin 'yan Hamas da mayaƙan wata ƙungiya da ke goyon bayan Isra'ila a sansanin 'yan gudun hijira na Magazi. Kamfanin jirgin saman ƙasar New Zealand ya rage ƙarin zirga-zirgarsa saboda farashin mai da yake ta tashi a sanadiyar yaƙin na Gabas ta Tsakiya. Ya New Zealand dai zai rage yawan tafiye-tafiyensa zuwa filayen jirgin sama da ke da hada-hada sosai a cikin ƙasar kamar su Auckland da Wellington da kuma Christchurch. To amma kuma kamfanin ba zai rage tafiye-tafiyensa ba da yake yi zuwa ƙananan filayen jirgin sama. Duniya da suka hada da na Vietnam da Myanmar na ta rage yawan zirga-zirgar su ta cikin gida saboda tsadar man jirgin wanda farashin kusan ya ninka biyu tun bayan da Iran ta rufe mashigar Hormuz. Labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai rahotannin da ke tafe, kamar yadda aka ji a labaran duniya, shugaba Donald Trump ya sake jaddada barazanar da ya ta Iran ta kai mata hari kan gadoji da cibiyoyin makamashinta cikin daren yau Talata idan har bata amince da tayinsa na yarjejeniyar zaman lafiyar da ya amince da su tare da buɗe mashigar Hormuz ba. Trump dai ya sake jaddada hakan ne yayin ganawa da manema labarai a fadarsa ta White House, inda ya ce za su ci gaba da tattauna da Iran da taimakon wasu ƙasashe da bai ambace su ba. Trump dai ya ce ba shi da wata damuwa kan gargaɗin da ake masa na cewa kai hari kan gine-ginen farar hula na iya zama aikata laifukan yaƙi. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Shugaban Amurka Donald Trump ya yi irin wannan barazana a baya, sai dai daga bisani ya yi mi'ara koma baya. Sai dai da alamun cewar a wannan karan akwai alamun zai iya kai harin. Trump ya sake kira ga Iran da ta sake buɗe mashigar Hormuz. Iran dai ta girgiza tattalin arzikin duniya bayan da ta ɗauki matakin rufe mashigar da ya haifar da tashin farashin man fetur a duniya baki ɗaya. Trump da ya ce ana ci gaba da tattaunawa kan yarjejeniyar zaman lafiya, amma sai dai Iran na ci gaba da watsi da tayin da aka yi na tsagaita wuta, inda ta ce tana so a kawo ƙarshen yaƙin da ake yi na dindindin. Sai dai a martanin Trump ya yi barazanar cewa zai kai muggan hare-hare kan Iran da a cewarsa zai shafe ƙasar. A yayin ganawa da manema labaran ya bayyana ceto mayaƙan jirgin saman Amurka da Iran ta kakkaɓo da babban nasara, inda ya ce ɗaya daga cikin matukan jirgin da ya bayyana shi da Dude 44 Bravo da ya yi ta hawa tsaunuka masu matuƙar haɗari duk da cewar ya samu manyan raunuka don dai kawai ya tseratar da kansa daga shiga hannun Iraniyawa. A wani labarin kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa kai hari kan gine-ginen fararen hula ƙara aikata laifukan yaƙi ne da ya ci karo da dokokin ƙasa da ƙasa. Sai dai Trump ya ce ba shi da damuwa kan hakan, inda ya ƙara da cewa ƙasar da ke da fusatattun shugabanni bai kamata a ce an barta ta mallaki makamin nukiliya ba.
Khalifa Shehu Dokaji kenan da wannan rahoto. To sai kuma batun kasuwanci, inda ƙungiyar masu fataucin albasa daga Najeriya zuwa Ghana ta yanke shawarar dakatar da kai albasa zuwa ƙasar saboda kama wasu motocin albasa da wasu 'yan ƙungiya 'yan kasuwa ta Ghana suka yi. Aliyu Mai ta samu Isa shine shugaban ƙungiyar manoma 'yan kasuwar albasa a Najeriya kuma mai kula da fataucin albasa a yankin Afirka ta Yamma da Afirka ta Tsakiya. Ya yi wa Abdu Halilu ƙarin bayani.
Mutanen Ghana, wasu 'yan kasuwan albasa daga Ghana, daga kasuwan Kotoku, suka kama motocin Najeriya wajen guda 15, yau kwana 8 kenan suka riƙe su, wai ba za su sauke ba. Su wai dalilin su shine in muka kai albasan mu ƙasar Ghana, maimakon waɗanda muke mu'amala da su na shekara da shekaru, sun san mu mun san su, sun saba da mu mun saba da su, wai a'a, su waɗannan mutanen wai dole sai mun ba su albasan mu. Muka ce musu to su da suke zuwa Najeriya su siya albasa da Nijar, waye tsangwame su? Su shigo yanda suka ga dama, su yi mu'amala da wanda suka ga dama, kuma su ɗauki albasan su kai ƙasarsu su siyar. Ba mu ce musu dole dole ga wanda za su yi mu'amala da su ba. To don me su za su ce mana dole dole sai mun yi mu'amala da su bayan muna da 'yan Ghana, 'yan asalin Ghana da muke mu'amala da su?
Kamar tun yaushe ne kuka dakatar da fitar da albasa daga Najeriya zuwa Ghana?
Jiya ne aka zauna, kuma 'yan kasuwan albasa da suke kula da fitar da albasa ƙasashen waje suka ce sun shiga yajin aiki, babu fita babu shiga. Kuma ina tunani ga wannan yajin aiki ba Ghana kaɗai ya shafa ba, akwai motoci dai da yawa, har su 'yan Najeriya da kowa an yajin aiki, fita dai da albasa ƙasan waje aka shiga yajin aiki har sai hukumomin nan na Ghana da Nijar da Najeriya sun zauna sun yi Matsaya na cewa a bar kowa ya yi kasuwancin shi bisa ga dokan ƙasa da ƙasa na duniya da kuma bisa ga dokan ƙasa da ƙasa na Afirka da kuma na Najeriya da kuma na Ghana.
Kun sanar da hukumomi daga ɓangarorin duka biyu?
Mun sanar da ambasada ɗin Najeriya da ke Ghana, mun sanar da ambasada ɗin Ghana da ke Najeriya, mun sanar da ministan kasuwanci na nan Najeriya, kuma an sanar da ministan kasuwanci na can Ghana. Kuma dukansu suna tattaunawa cewa lalle abin da wayancan mutanen suke so su yi bai yi daidai da dokan ƙasan ma Ghana ba. Saboda hakan nan za a zauna a ga an sasanta matsalan.
To kamar ku a matsayinku na 'yan kasuwa, ta yaya wannan hana fitar da albasa za shafa kasuwancinku?
Auto in ka diba muna babban mu'amala da Ghana na kuɗi, kamar shekara 2025 mun yi kasuwanci da su na sama da biliyan 100. To kaga yanzu kuma an samu wannan disrupting, kuma mu ne muna cikin ƙasashen da suke ba duka ƙasashen da ba su noman albasa na ECOWAS da kuma na Central Africa albasa, kuma suna dogaro ga kanmu ga albasa. Mun daɗe muna kyakkyawan mu'amala da su, sai ga su wa'annan wasu ƙungiyoyi daga cikinsu na kasuwancin albasa suna so su kawo mana tarnaki, amma mun san da yadda Allah gwamnati za ta diba dokoki ta ga cewa an yi amfani da doka wajen magance wa'annan matsaloli.
Ali Mai ta samu Isa kenan, shugaban ƙungiyar manoma da 'yan kasuwar albasa a Najeriya, tattauna da Abdu Halilu. To a Najeriya dai manyan jam'iyyun hamayya a ƙasar sun ce suna duba yadda za su haɗa kai don tunkara ƙalubalen da ke gabansu kafin zaɓen 2027, a daidai lokacin da wasu suke zargin ana ƙoƙarin murƙushe su. Galibin jam'iyyun hamayya dai a ƙasar na fama da rikice-rikice na shugabanci, lamarin da ya sa ake hasashen ba lallai su iya wani kataɓus a zaɓen shekara mai zuwa ba. Muslim Muhammad Yusuf ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Manyan jam'iyyun adawar a Najeriya sun ce sun fara ɗaukar matakai daban-daban domin ganin sun ja hankalin duniya da hukumomin da suka kamata kan ikirarin nasu na cewar demokuraɗiyyar Najeriya na cikin barazana. Jam'iyyar hamayya ta ADC da PDP reshen shugabancin Tanimu Turaki sun ce babu wata barazana da za ta sa su ƙauracewa zaɓen 2027 da ke tafe, duk da ɓangarorin biyu na fuskantar shari'a a kotu. Dr. Yunusa Tanko shine shugaban tafiyar Obidient da ke goyon bayan Peter Obi, wanda ya takarar shugaban ƙasa a 2023 kuma jigo a ADC a yanzu. Ya ce sun shirya fuskantar yanayin da ke tunkarar su.
Gaskiya za mu fito, mutane suna so su fito su gangami su ce ba su yadda ba da wannan taku da ake ƙoƙari a dakushe 'yan adawa. Na biyu, za mu ƙoƙari mu karasa kotu kuma mu je mu nemi 'yancinmu a kotu. Na uku, za mu ƙara gazawa ƙasar waje da ko'ina mu faɗa musu abin da ake ciki. Na huɗu kai, za mu ƙoƙari mu tabbatar cewar ita wannan jam'iyya ta samu tsayawa zaɓe ta yadda ya kamata. Mu duk wani hanyar da za mu bi mu tabbatar cewa mun kwato mu kanmu yanci, za mu bi ta. Domin irin wannan fita da kullun da ake yi bai zai taimaka wa demokradiyya ba, gurgunta ta yake so ya yi, ana so a tabbatar cewa ba mu da mamuriya gaba ɗaya.
Jam'iyyar PDP ma da ake ganin tana fama da rikicin shugabanci tana ganin wannan shine lokacin da ya fi dacewa jam'iyyun adawar su haɗa kai waje guda idan har suna son ƙalubalantar gwamnatin ƙasar da kuma samun damar fidda 'yan takararsu a dukkan matakai. Farida Umar ita ce mai magana da yawun PDP tsayin Kabiru Tanimu Turaki.
Mu dai jam'iyyar PDP na san na yarda da cewa za mu fi da ɗan takarar daga sama har kasa har shugaban kasa, za mu fi da ɗan takara. Ai jama'a ne ke fi da shugabanci ai. Saboda mu mun yarda kan cewa jama'a suna tare da PDP. Ya kamata jam'iyyar adawa gaba ɗaya mu fito kai mu tsaye mun dufure wannan INEC ɗin. Muna in kaman INEC ya kamata zama mazaunin zaman kanta ne, amma abin da muke gani da INEC sai muna gani suna iya suna abubuwan suke yi kamar ba suna zaman kansu ba ne. In ba mun fita gaba ɗaya mun haɗa kai jami'an adawa gaba ɗaya mun dufure INEC ba, suna su mana wani abu da bai dace ba. Kuma na san in Allah yarda muna da yaƙin za mu zauna, za a zauna za a yi magana a dumfure INEC saboda su sai su yi abin da ya dace.
Shi ma dai Dr. Yunusa Tanko ya ce haɗin kai a tsakaninsu a wannan yanayin da suke ciki.
Su ma sun sani abin da ya faru da mu zai iya faruwa da su, abin da ya faru da su zai iya faruwa da mu. Amma idan aka ce an samu sahihiyar zaɓe demokradiyya a Najeriya, kowa zai ji daɗin ta. To duk kuma sai mu zauna kuma mu shiru muna kallo hakan nan, mu bayi ne.
Wasu za su ce kamar yunkurin da kuke na jawo wasu ƙasashen waje su shigo harkar siyasar Najeriya kamar ba zai jawo ma ƙasar tangarɗa ba.
Da a yanzu da muke cikin nan, targaɗen da muke ciki ma ai mun targaɗe mun ba mu karye. Dole ne domin suna ba da kuɗaɗen su.
Suna ba da kuɗaɗen su, jimillar kuɗaɗen su don su taimakawa tafiyar demokradiyya a Najeriya. Sai kuma a ce abin da suke taimakawa an samu muskila a ciki.
Rikicin jam'iyyun adawa a ƙasar ya ƙara ɗaukar hankali ne bayan wani mataki da hukumar zaɓen Najeriya INEC ta ɗauka na cire shugabannin jam'iyyar ADC ƙarƙashin jagorancin Sanata David Mark, lamarin da 'yan adawar suka yi watsi da shi, tare da shan alwashin ci gaba da gudanar da lamuran su yadda suka tsara. Muslim Muhammad Yusuf, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Inda yanzu yake ƙarfe 8 saura minti 15 kamar yadda yake a Geza da ke jihar Kano a Najeriya, haka kuma yake a Gezawa da ke Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbc.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su, sannan za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukan na sada zumunta da muhawara.